Assalamu alaikum, ni da ƙanin mijina kashi na 22. Ganin Aisha a bayansa ne ya sa ta koma ta kwanta haɗe da ci gaba da danna wayar da take. Ƙarasowa cikin falon suka yi. Janar ya zauna kana ya kalli Aisha ya nuna mata wajen kusa da shi da ido. Fahimta abin da yake nufi ne ya sa na zama kusa da shi, don kujerar da yake kai mai zaman mutum biyu ne. Hamma, ina wuni? Nafisa ta faɗa daga kwancen da take. Juyowa Janar Kabir ya yi ya mata kallo ɗaya ya ɗauke kai. Ba tare da ya amsa gaisuwar da ta yi masa ba ya ce, "Je ki ce wa mama mun zo." Kai ta gyaɗa, kana ta tashi daga kwancen da take ta miƙe ta nufi sama. Bata jima da hawa ba mama ta sauko. Murmushi ta saki a lokacin da ta ga Aisha kusa da Baba Baɗo. Ni kuwa ina ganin ta na tashi daga saman kujerar da nake na durƙusa har ƙasa na gaishe ta. Amsa mama ta yi haɗe da ƙarasowa gabana ta sunkuya ta ɗago ni ta rungume a jikinta. Ni kan duk kunya ya ishe ni. Murmushin gefen baki Janar Kabir ya saki, dan ba ƙaramin burge shi suka yi ba. Sakin Aisha mama ta yi kana ta kama hannunta ta maida ita kujerar da take zaune ɗazu. Ita ma ta samu kujera mai zaman mutum ɗaya ta zauna. Gaida ita Baba Baɗo ta amsa cikin sakin fuska. Bayan sun gama gaisawa Baba Baɗo ya miƙe ya kalli mama kana ya ce, "Bari na je na yi sallah, yanzu zan dawo." Kai mama ta gyaɗa, kana ta buɗe baki ta ce, "Sai ka dawo." Kai ya gyaɗa kana ya maida duban sa a kaina ya ce, "My heart, bari na je masallaci." Ya faɗa da yaren French. "Ok, sai ka dawo," ni ma na bashi amsa da Fulatanci. Bai sake cewa komai ba ya sa kai ya fice. Bayan tafiyar Baba Baɗo, kallo na mama ta ya kana ta ce, "Tashi mu je mu yi sallah ‘yata," ta faɗa, amma ko miƙewa ban yi ba, don tuni na nuna duniyar tunani. Ina nan ina tunanin mafarkin da na yi ɗazu, dan har yanzu mafarkin ta tsaya min a rai. "'Yata, wai tunanin me kike yi? Ko dai Baba Baɗo na miki wani abun ne?" Mama ta sake faɗi. Sai a lokacin na dawo cikin hayyacina na ɗago na kalle ta kana na buɗe baki cikin sanyin murya na ce, "A'a mama, baya mun komai. Muna zaune lafiya, shi ɗin mutumin kirki ne kamar ke." Murmushin jin daɗi mama ta saki, kana ta ce, "To me ke damun ki? Dan tun ɗazu na lura akwai damuwa a tattare da ke." Mafarkin da na yi ɗazu na faɗa mata kana na ƙara da cewa, "Ni wallahi mama gaba ɗaya na kasa mantawa da mafarkin." Kwantar min da hankali mama ta yi sosai kana kuma ta ƙara da cewa, "Insha Allah gobe za mu je gidan, kuma in mun je na nuna kamar muna samun matsala da Baba Baɗo, kar na nuna muna zaune lafiya saboda matar makira ce." Da haka mama ta samu ta kwantar min da hankali, sai da ta tabbatar hankalina ya kwanta kafin ta ce, "Tashi mu je mu yi sallah a sama." Kai na gyaɗa mata haɗe da miƙewa na bi bayanta, don ita har ta yi gaba. Muna hawa saman toilet mama ta nuna min, na shiga na ɗauro alwala na fito. Ina fitowa na tarar da ta shimfiɗa min sallaya ta ajiye min hijab. Ƙarasowa gaban sallayar na yi na ɗauki hijab na saka na tada sallah. Ita ma shiga ta yi ta ɗauro nata alwallan, ta fito ta zo ta shimfiɗa wata sallayar ta tada nata sallah. Nafisa tunda ta hau ta kira mama bata ƙara saukowa ba, dan ba ta so ta ga kayan takaici. Wannan dalili ne yasa ta yi zamanta a sama. Baba Baɗo kuwa ko da ya bar fat ɗin mama, fat ɗinsa ya koma ya je ya yi sallah a can, dan ba zai iya yi a masallaci ba. Bayan ya idar ya koma fat ɗin mama. Ko da ya koma bai tarar da su a falon ba. Wannan dalilin ne yasa ya cire waya ya danna mama kira, amma har wayar ta tsinke ba a ɗaga ba. Mama bata ɗauka ba, gashi ita kuma wannan yarinyar da na ji ana kira da sunan Aisha, ba ni da namba ɗinta. Ya faɗa haɗe da jan gajeren tsaki. Ni kuwa na ce, Baba Baɗo kenan matar taka kike kira da wannan yarinyar? A sama kuwa sakamakon sallar da mama take yi ne yasa bata samu damar ɗaga kiran Baba Baɗo ba. Har sai da ta idar tukun sannan ta ɗauki wayar da ke gefenta ta duba. Tana duba ta ga miss call ɗin Baba Baɗo. Murmushi ta saki kana ta ɗago ta kalli Aisha da ta idar da sallah tun ɗazu. Ta miƙe ta naɗa sallaya ta koma kan kujera ta zauna kana ta ce, "'Yata, taso mu je, mijinki na jiran ki." A kunyace na miƙe, ita ma mama miƙewa ta yi kana muka fita. A falo kuwa Nafisa ce ta sauko ƙasa da niyyar ɗaukar ruwa a kicin ta ga Baba Baɗo zaune. Tun kafin ta ƙarasa saukowa ta hango shi, wani irin murmushin farin ciki ta saki kana ta ƙarasa saukowa ta nufo shi cikin ƙwarin gwiwa. Bata tsaya ko ina ba sai gaban Baba Baɗo, ta nemi wajen kusa da shi ta zauna. Kasancewar kansa a sunkuye yake yana danna waya ne yasa bai san da zuwanta ba. Sai da ya ji mutum kusa da shi tukun ya ɗago ya kalle ta. Murmushi Nafisa ta saki kana cikin shagwaɓa ta buɗe baki ta ce, "Hama na, sannu da hutawa." Maimakon Baba Baɗo ya amsa sai ma haɗa rai da ya yi kana ya buɗe baki ya ce, "Malama, ni sa'an ki ne da zaki zo ki haɗa kafaɗa da ni?" Ba tare da Nafisa ta damu ba ta ce, "Kai hamana ne, ni ƙanwarka ce, don haka ko a kan cinyarka na zauna ba komai." Nafisa bata gama ƙarasa sauran maganar da ta yi niyyar faɗa ba ta ji saukar mari a saman kuncinta.
Mama da ni da muke tsaye tun ɗazu muna ganin abin da ke faruwa ne ta ƙaraso inda suke. Kana ta saka hannu ta ɗaga Nafisa ta rungume ta shiga rarrashinta. Sai da Nafisa ta yi shiru sannan mama ta ɗago ta kalli Baba Baɗo cikin haɗa rai ta buɗe baki ta ce, "Baba Baɗo, me ya haka? Ta ya za ka mare ta?" "Haba mama, kina fa jin abin da take cewa, wai ko zama akan cinyata ta yi ba laifi ba ne. Na san bata kyauta ba, amma duk da haka wannan abun bai kai ga mari ba. Shikenan, ki yi haƙuri. Shikenan ya wuce," cewar mama. "Ni zan wuce, sai da safe." Ya faɗa bai tsaya jiran amsar mama ba ya shiga takowa ya nufi inda Aisha take tsaye. Yana zuwa ya kama hannunta suka bar fat ɗin. Ni kan tunda ya kama hannuna sai kallonsa kawai nake. Duk da fuskarsa a haɗe amma ba ƙaramin kyau ya yi min ba. Ya fito a sojansa sosai. Har sun kai bakin ƙofar fita, mama ta tsinkaya muryar na cewa, "Ba zan ƙara zuwa wannan fat ɗin ba har sai yarinyar nan ta bar gidan nan ta koma gidansu, dan makira ce tsaf, za ta iya haɗa mutane faɗa." Yana kaiwa ne ya ƙarasa fita. Sai da muka ƙarasa bakin ƙofar falon mu sannan ya saki hannuna ya buɗe mana ƙofar shiga ya yi. Kana ya kulle ƙofar ya wuce ɗakinsa, ni ma na wuce nawa ɗakin. Ɓangaren mama kuwa faɗa ta ɗan yi wa Nafisa ta ce in har tana son zama a nan dole ta dinga kama kanta ta kuma fita harkar Babaɗo. Nafisa ta ba ta haƙuri haɗe da amsawa da to. Da haka Nafisa ta shiga kicin domin ɗaukar ruwa, mama kuwa ta wuce sama. Washe gari kafin mama ta tashi daga bacci Nafisa ta haɗa kayanta ta bar gidan. Bayan an gama breakfast, mama ta shiga ɗakin da niyyar kira ta ta zo ta yi breakfast sai ta ga wayan babu Nafisa, babu akwatin Nafisa. Da sauri ta fito ta koma kicin ta tambayi su Yasira in sun ga Nafisa. Yasira ta ce a'a. Waje ta je ta tambayi securities ɗin in sun ga fitar Nafisa, suka ce eh, sun ganta. Kai ta gyaɗa kana ta koma gida ta ɗau waya ta danna Kawu Bala kira. Yana ɗagawa bayan sun gaisa ta tambaye shi in Nafisa ta dawo. Dan yanzu ta zo kiranta ta zo ta yi breakfast amma bata ganta ba. Sosai Kawu Bala ya ji haushi akan tafiyar da Nafisa ta yi ba tare da ta mama sallama ba. Mama ce ta bashi haƙuri kana ta ƙara da cewa ai yarinya ce, ai mata uzuri. Sannan kuma rainon tsohuwa ce, dole sai an dinga mata uzuri in ta yi abu. Da haka dai mama ta samu ta lallaɓa Kawu Bala ya haƙura. Bayan Kawu Bala ya gama waya da mama ya miƙe ya nufi fat ɗin nan ne don zuwa duba in Nafisa ta dawo. Yana shiga ya ji shashshekar kukanta. Bai ce komai ba ya ƙaraso ya zauna kana ya kalli Nafisa ya ce, "Ke kuma kukan me kike yi? Sannan kuma meye yasa kika taho ba tare da kin yi wa Hajiya Laila sallama ba?" Cikin shashshekar kuka Nafisa ta buɗe baki da niyyar yin magana Nana ta riga ta da cewa, "Ki yi shiru Nafina, ba sai kin bashi ansa ba, ke dai ki ci gaba da kukanki ki bar ni ni na bashi ansa." Nanne ta yi maganar haɗe da kallon Kawu Bala rai ɓace ta ce, "Yanzu abin da ɗan iskan yaron nan zai yi mun kenan, ko ni ban taɓa marin ta ba, shine shi zai ɗaga hannu ya mare ta saboda kawai ta ce a matsayinsa na hammanta za ta iya zama a kan cinyarsa." Murmushin gefen baki Kawu Bala ya saki kana ya ce, "Ai ita ce ta yi masa laifi, kuma shi hammanta ne, yana da ikon hukunta ta a matsayinta na ƙanwarsa. Ni ban ga abin ɓacin rai a nan ba," Kawu ya faɗa. "Ba zan yi mamaki ba Bala, na ce ba zan yi mamaki ba. Dama na daɗe gane cewa ba ka son yarinyar nan, amma ba komai. Wani gidan daban za mu nema mu tashi mu bar muku gidanku tunda ba kwa ƙaunar mu." "Ni ban ce ba na ƙaunar ku ba Nanne, kawai gaskiya nake faɗa muku. Ke kuma Nafisa ko da wasa kika sake cewa haka sai na yi mugun saɓa miki." Kawu Bala ya ƙara magana haɗe da miƙewa ya bar fat ɗin. Yana jin Hajiya Nana na masifa amma ya banza da ita, bai tanka ta ba. Har ta gama ya bar fat ɗin ya wuce fat ɗinsa. Da kallo Nana ta bayan Kawu Bala, kana ta maida dubanta akan Nafisa haɗe da buɗe baki ta ce, "Nafina, ki daina wannan kukan haka. Ina da babban albishir ɗin da zan yi miki yanzu." Dakatar da kukan da take yi ta yi kana ta kalli Nana ta ce, "Albishir kuma nan ne?" "Eh, an siyo miki farar mota da kike so ɗazu da safe, baki ga kyanta ba." Wani irin ihun murna Nafisa ta yi haɗe da ɗora hannu saman kuncinta ta shiga share hawayenta. Bayan ta kammala share hawayenta ta ɗago ta kalli Nana kana ta ce, "Nana, da gaske an siyo?" Kai Nana ta gyaɗa haɗe da sakin murmushi. Murmushin farin ciki Nafisa ta yi kana ta ce, "Nana, ina motar take?" "Tana wajen ajiye motoci." Nana ta bata ansa. "Kai Nanne, kar fa na ce wannan farar motar da na gani ɗazu da zan shigo ita ce motar." "Ai kuwa ita ce," Nana ta faɗa. Ai Nafisa na jin haka ta miƙe ta fita. Tana fita bata tsaya ko ina ba sai wajen ajiye motoci. Kallon motar ta shiga yi tana yi tana murmushin farin ciki. Bayan ta gama kallonta ta juyo ta koma ciki. Kallon Nana ta yi kana ta ce, "Nana, ina key ɗin motar?" "Me ya kiya kuma Nafisa?" Guntun tsaki Nafisa ta ja kana ta ce, "Ni wallahi Nana ƙwaƙwalwar kifi ce da ke. Kullum sai kin tambaye ni me kiya. Ba kiya na ce ba, key na ce." Ye, Nafisa, yanzu ƙwaƙwalwar tawa ce ta kifi?
Saurin girgiza kai Nafisa ta yi haɗe da cewa, "A'a ba ke ba, ni dai ba ni makullin na buɗe motar. Ba ta wajena, yana wajen Bala. Ki bari anjima zan je na karɓo miki." Kai Nafisa ta gyaɗa, kana ta kalli Nanne ta ce, "To shi kenan Nanne, bari na je na ɗan kwanta, bacci bai ishe ni ba. Jiya kwana na yi cikin ɓacin rai da baƙin ciki, haushin marin da Hamma ya mun. Yi haƙuri, je ki kwanta," Nanne ta faɗa. Nafisa bata ce komai ba ta shiga bedroom ɗin Nanne. Nanne ma ta koma ta yi kwanciyar ta saman katifarta ta shiga falonta. Ta shiga sauraron rediyon da take yi tun ɗazu kafin Nafisa ta shigo. Ɓangaren mama kuwa, bayan ta gama waya da Kawu Bala, kicin ta koma da niyyar faɗa Basira ta ɗauki abincin su Aisha ta kai musu. Tana shiga ta ga Yasira ita kaɗai, nan ne ta tambayi Yasira inda Basira take. Yasira ta ce ta tafi kai wa amarya abinci. Kai mama ta gyaɗa kana ta juya ta bar kicin ɗin ta koma dining ta zuba abinci ta soma yin breakfast. Ɓangaren Aisha da Baba Baɗɗo. Sai wajen ƙarfe 8 na tashi daga bacci. Toilet na shiga na yi wanka da brush haɗe da arwalla. Kana na fito na shafa mai da humra da turaruka. Sannan na ƙarasa gaban wardrobe ɗina na buɗe ɓangaren ƙananun kaya. Har na zuro wata figegiyar riga mai siririn hannu zan saka. Sai na tuna da mama ta ce yau za mu je gida. Wannan dalilin ne yasa ni mai da kayan na buɗe ɗayan ɓangaren na ciro wata maroon ɗin abaya mai masifar kyau da tsada, sai fan da brace. Kana na mai da wardrobe ɗin na rufa. Na shiga shiryawa. Bayan na kammala shiryawa, sallar asuba da ban samu na yi ba da wuri ba na yi. Bayan na idar, sake komawa gaban mirror na yi na ɗan shafe-shafe. Bayan na gama na ɗago kaina na duba agogo na ga har 9 ta yi. Gashi na shirya, gashi har yanzu Basira bata zo ta mun aiki ba. Yanzu da wannan kwalliyar nawa zan je na yi aiki? Na tambayi kaina. Ganin babu mai bani ansa ne yasa ni ɗaukar wayata na yi hanyar ƙofar fita na buɗe. Falo na je na zauna kana na kalli ɓangaren da ɗakinsa yake na ce, "Ina so na je na gan shi amma ba na son raini, gwara dai na jira shi a nan." Na faɗa sai can kuma na ce, "Amma ai ni ce matarsa, ya kamata in je in gaishe shi." Na sake faɗi. Da wannan shawarar ta biyu da zuciyata ta bani na miƙe na nufi ɗakinsa cikin ƙwarin gwiwa. Har na ƙarasa bakin ƙofar ɗakin sai kuma na ja na tsaya. Wani tunani ne ya zo min. Wannan dalilin ne ya sa ni juyawa na nufi kicin. Ina shiga kicin ɗin na ɗora ruwa kaɗan ta yanda ruwan zai yi saurin tafasa. Kana na zuba su citta da na'ana a ciki. Lokaci ƙanƙani na gama haɗa mai tea. Glass cup na ɗauka na zuba mai tea ɗin. Kana na ɗora a kan ƴar ƙaramin plate mai ɗan ƙaramin plate ɗin cup ɗin na juya na yi hanyar ɗakinsa. Ina zuwa na yi amfani da hannuna ɗaya na buɗe ƙofar na shiga kana na maida na rufe haɗe da yin sallama. Dakatar da aikin da yake yi cikin laptop ɗin yayi ya juyo ya kalli wajen. Shiru yana kallon ta har ta ƙaraso inda yake ta ajiye mai kofin tea ɗin saman teburin da ke a ɗakin. Bai ce komai ba kuma bai daina kallon ta ba. Bayan na ajiye kwaf ɗin, durƙusawa na yi har ƙasa kana na buɗe siririyar muryata na ce, "Ina kwana Hamma?" Sai a lokacin Baba Baɗɗo ya dawo hayyacinsa. Haɗe rai ya yi ya kalle ta haɗe da cewa, "Me ya kawo ki ɗakina? Sannan kuma waye ya ce ki shigo min ɗaki ba tare da neman izini na ba?" Ya jefa mata tambayar ba tare da ya bi ta kan gaisuwar da ta yi masa ba. Cikin mamaki na ɗago na kalle sa kana na ce, "Kai mijina ne, ba sai na tsaya na nemi izinin ka ba sannan zan shiga ɗakin ka ba. Ina da damar shiga ɗakin ka duk sanda nake so a kuma sanda na ga dama. Don haka kar ka ƙara min wannan tambayar, don ina da iko da ɗaki da mai ɗakin baki ɗaya." Ina kaiwa nan na miƙe cikin ɓacin rai na juya na bar ɗakin. Da kallo ya bi bayanta har ta bar ɗakin. Maganganunta ne suka shiga dawo masa. Ina da damar shiga ɗakin ka a sanda na so kuma a lokacin da na so. Tun da ɗakin da mai ɗakin duk ina da iko da su. Zara hannunsa da ya ɗora saman laptop ɗin ya kana ya ɗora saman sumar kansa ya tura gashin nasa gefe haɗe da sakin murmushi. Da shi kanshi bai san dalilin murmushin nasa ba. Har zai ci gaba da aikin da yake sai idonsa ya sauka akan kwaf ɗin tea da ta kawo masa. Hannu ya saka ya ɗauki kofin haɗe da ɗora shi saman leɓe ɗinsa ya kurɓa kaɗan haɗe da haɗiyewa. Lumshe ido ya yi a lokacin da tea ɗin ya ratsa hanjin cikinsa. Kurɓar tea ɗin ya sake yi, lumshe ido ya yi. A taƙaice dai Janaral Kabir bai ajiye kofin tea ɗin ba har sai da ya shanye shi tas. Dan ba ƙaramin daɗi tea ɗin ya masa ba. Dan zai iya cewa ma tun da yake bai taɓa shan tea irinsa ba. Bayan ya gama shanyewa ya miƙe ya nufi bakin ƙofa da niyyar kai kwaf ɗin kicin. Tun da na fita nake tsaye a bakin ƙofar na jingina bayana da jikin ƙofar. Lokaci ɗaya hawaye suka soma ambaliya daga cikin idanuwana zuwa kuncina. Don abin da ya mun ya ɓata min rai. Buɗe ƙofar ya yi, kasancewar bayana jingine da jikin ƙofar ya sa yana buɗe ƙofar na faɗa jikinsa.
Kuma a take ya saki kofin da ke hannunsa suka faɗi ƙasa suka tarwatse. Riƙo ne da sauri ya tallafa kaina da ƙuguna. Hannunsa ɗaya ya saka ya janye gashin da ya rufe min fuska gefe. A take idanunmu suka sarƙe cikin na juna. Kallon ido cikin ido muka shiga yi wa juna. Muna cikin wannan rikitaccen kallon ne muka ji ana knocking ƙofar. Ba shiri na ce, "Sake ni." "Na sake ki ki faɗi kenan?" Ya faɗa haɗe da zare hannunsa daga riƙon da ya yi wa ƙuguna. A take na yi ƙasa zan faɗi, da sauri na ƙanƙame shi. Wani irin shock daga ni har shi muka ji a lokacin da na rungume shi. Knocking da ake sake yi a karo na biyu ne ya sa shi ɗaga ni. Na tsaya sosai ta yanda ba zan faɗi ba. Kana ya kalle ni ya ce, "Je ki buɗe ƙofar. Daga nan ki kawo tsintsiya ki kwashe wannan kwalbar."